الرجيم. الحمد لله الذي خلق الأنعام جزيلا وقبل من الشكر قليلا وفضلنا على كثير ممن خلق تفضيلا، وصلى الله على نبينا محمد الذي لم يجعل له أديلا وعلى آله وصحبه بكرة وأصيلا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وبعد، ‘yan uwa musulmi bayin Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da yammaci, zan ce kenan mun fara shiga yammaci. A yanzu haka dai misalin ƙarfe 2 da wani abu. Kamar yadda muka saba a duk lokacin da wani abu ya faru ko ya taso wanda yake na ɓarna ne, mukan yi magana, mu yi nasiha, in na gyara ne, in na inkari ne ayi inkari, in na raddi ne ayi raddi, in na nasiha ne ayi nasiha. Akwai wani clip video da wani bawan Allah ya tura mun, na gani. To wannan abun, tsakani da Allah, lokacin da na gan shi abin ya ɗaga mun hankali matuƙa sosai. Wasu mabarata ne suke bin wani fasto suna masa bara da waƙa, kuma suna ce ya ba su domin Allah. Shi kuma yana sanya musu hallelujah a fatan bakinsu, kuma suna ɗauka. Su dai babban burinsu su dai su samu abin da suke nema su tara na bara kamar yadda suka saba. To kafin zan sa video clip ɗin wa mutane, sannan kuma in yi sharhi, sannan kuma nusantar ga waɗanda suke zagi da cin mutuncin wannan fasto. Wannan fasto ni ban ga laifinsa ba, ba shi da laifi. Me laifin faston nan? Laifi laifinmu ne. Me yasa kullum ba ma son laifinmu ya bayyana a fili domin mu gyara ko a gaya mana gaskiya? Fasto malami ne na addinin Kiristanci, addinin Christianity, wanda kowane malami na kowane irin addini, ba ma addinin Kiristanci ba ko addinin Yahudanci, kira yake zuwa ga addininsa, kuma zai yi amfani da duk wata daman da yake da shi don ya sa wani a cikin addininsa. Amma dokar ƙasar nan ta ba da dama ƙarƙashin fundamental rights cewa baka da daman ka yi tilas ma wani, ka tilasta shi sai ya bi addininka, amma ka kira shi ko ka kyautata masa, wannan ba wanda zai hana ka akan wannan. So aibi aibinmu ne, aibi aibinmu ne. Me dalilin da yasa malaman addinin Musulunci ba sa gwada wa mutane kyamar roƙo a cikin addinin Musulunci? Ba karantarwan Annabi ba ne. Su wayannan ƙananan maroƙa ne wanda suke nan akan titi, mabarata suke yawo. Akwai manyan manya-manyan maroƙa wa'yanda su suna nan da biro suke roƙonsu. Akwai kuma manya-manyan maroƙa wayanda suke yawo ƙofofin 'yan siyasa da ofisoshinsu. Su ma wayannan maroƙa ne. So roƙon nan a addinin Musulunci haramun ne. Manzo Allah ya yi bayani akan duk wanda ya ci kuɗin roƙo da bara ya ci haramun. Abinda Annabi ya faɗa kenan. Suhut ne, haramun ne. To ta yaya mabaratan kan hanya, a yayin da suka ga mabarata masu manyan riguna ba su hana kansu bara ba, yara su kyamaci abu? Ko ka san a ƙasar Hausa baran nan ana neman a bata wani matsayi ne? Ta kai ma matakin har kamfen idan ya tashi, masu neman ƙananan ƙuri'u suna neman mabarata a inda suke bara, suna gwada musu sana'a suke yi. Yaushe za a magance al'amarin? Yaushe za a yi maganinsa? Saboda haka bara haramun ne. Bara ba addinin Musulunci ba ne. Duk wanda ya ci kuɗin bara ya ci haramun. Duk wanda ya ci kuɗin roƙo ba dalili ya ci haramun. Saboda haka wannan abun kunya ne, zub da kiman addini ne, zub da kiman Musulunci ne.
Kuma babu dalilin sama ko ta ƙasa da wannan fasto za a sa shi a gaba a zage shi. Ku zage shi saboda me? Mabarata, fasto ya zo wucewa, mabarata sun gan shi sun bi shi a baya, suna masa bara, suna roƙon su ya ba su dan manzon Allah. Shi kuma ba aikin manzon Allah yake yi ba, shi bai ma san manzon Allah ba. Hakkinsa ne ya tallata addininsa musu, ya laƙana musu wanda yake gani a matsayin Allah, suka ɗauka fatan bakin su. Me laifinsa? Kuma ya ɗauki kuɗi ya ba su, shikenan. Aibi na su wane ne? Aibi aibin mu ne. Mu ƴan arewa haka za mu zauna? Mu ƴan arewa haka za mu zauna? Haka za mu zauna kullum zuciyarmu a mace? Hausawan arewa, Fulanin arewa, kullum rayuwarmu a mace za mu zauna a haka? Ba za mu dinga duba abin da zai zama mana mafita ba? So gaskiya ina da shawarwari da maganganu sosai, amma kafin nan barin warware matsalar tukunna. A ƙarshe ina da shawari da mafita insha Allah. Wannan shine bidiyo wanda ya zo mun. Allah ya kyauta. Gashi nan, kaji.
Hallelujah, Jesu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine makoman 'yan arewa. Wannan shine makoman musulmai a arewacin Najeriya. Shi me laifinsa? Me laifinsa wannan yanzu? Ka zo wucewa, mabarata sun ganka sun bi ka, suna roƙonka akan ka ba su saboda ƙasƙanci akan matsaloli daban-daban. Saboda ƙasƙanci sun zo sun bi ka suna roƙonka. Me laifinsa dan ya laƙana musu halaluya? Za mu yi bayani akan ma'anan halaluya din. Me laifinsa? Shi bai da laifin komai a nan wajen. Ba kiransu yayi ba, bai tilasta musu ba, roƙo suke a wajensa, ya kuma musu tallan mene? Addininsu, addininsa. Me laifinsa? Ba shi da laifin komi. Saboda haka wannan faston ko wannan rabaran din ba shine abun zagi ba. Zargi da laifi kanmu yake komawa, dukkanmu. Wayannan matan wanda suka mai da sana'an bara a matsayin bara a wajensu, me makomansu? Me makomansu? Multibillionaire in Africa, the first billionaire in Africa, Bahaushe ne, ɗan Kano State. Ina makoman wayannan? Ina ƙungiyoyi na addini da aka mai da su aƙida? Wayannan ƙungiyoyi, me asalin aikin da ya kamata su tsaya akai? Yana cikin mafita da za mu yi magana akai. Ƙungiyar Izala, ƙungiyar Ɗariƙa, ƙungiyar Shi'a, duk ya kamata a canja su daga batu na aƙida, su dawo su bi musulunci babu ƙungiya. Aikin su na ƙungiya ya koma tallafa ma wayannan mutanen. Mace ne an mutu an batta da yara 10, ko an kashe mijinta a yaƙin Boko Haram, ko kidnapping ya kore ta a garinsu, ko kuma wato ainihin an wayi gari 'yan bandit sun kore su a ƙasarsu, ko kuma tsantsagwariyan rashin godiyar Allah ya sa ta bar ƙauyensu ta fito, amma bara ya kawo ta cikin gari. Ta zo ta bi fasto, ta bi musulmi, ta bi arni, ta bi kafiri, ta bi krista, ta bi kowa ma, dan dai kawai ta samu wannan abu. Wai ina makomansu yake? Shin ba musulunci ne koya mana dole mu tallafa musu ba? Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhi. Me dalilin gurɓacewan malamai aka wayi gari waɗannan suka dawo suna watsar mana da kiman addinin mu akan hanya? Tallafin da ya kamata malamai su ba ma waɗannan ƙungiyoyin musulunci, tallafin da ya kamata su ba ma waɗannan, aka juya tallafin ya koma kawunan su suke yi wa, riguna suke canjawa, manyan motoci suke hawa. Yau waɗannan inda za a yi markazul aitam, Inda za a yi markas na al'aitam, markaz na mene? Na marayu, markaz na aramil, markazul aramil, markaz na waɗanda mazajensu suka mutu, a katange su, ana tallafa musu. Billions of naira gwamnati take baku, billions of naira kuke karɓa, millions of naira kuke samu na taimako. Gaggagaggan masu kuɗi na Afirka dukkaninsu Hausawa ne. A ce abun kunya daga cikin ƙabilar mu na Hausa Fulani, a ce an kai ma matakin baran ya wuce kan Bahaushe, ya wuce kan malami Bahaushe, ya wuce cikin masallaci, ya wuce kasuwan Hausawa, sai an wayi gari fasto zai fito ne amma ana bin sa a baya ana masa bara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin musiba ce? Wace irin musiba ce wannan? Wace irin musiba ce? Ina amfanin masu kuɗin Hausawa waɗanda suke nan? Ina manya-manyan 'yan kasuwanmu? Me dalilin da yasa malamanmu ba za su koma su tuna da akwai ƙalubale iri-iri a gaba ba da kuma baya ba? Wai wayannan matsalolin, dan Allah waye zai gyara su? Wa zai gyara su idan kowa ya naɗa hannunsa? Waye zai gyara? Waye zai gyara? Waye zai gyara? To da farko, abin da yake tabbatacce shine wani abin da wayannan mutanen suka yi ba daidai ba ne, ba daidai ba ne a musulunci. Bari mu fara da magana akan shi kanshi bara. Bara haramun ne. Bara a musulunci haramun ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai hadisi Abu Dawud, hadisi a Tirmidhi. Sannan kuma bayan haka, kafin karanta wannan hadisin Abu Dawud, bari mu fara da hadisin Sahih Muslim, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi daga Abu Hurairah radiyallahu anhu, yake cewa qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, man sa'ala nasa takathuran, duk wanda yake tambayan mutane dan bara ko dan raraka, fa innama yas'alu jamran, lalle ya sani yana tambaya wa kansa garwashi ne na wuta. To saboda haka wannan garwashin, wayannan mata da duk wani mabaraci da ya maida bara a matsayin sana'a a wajensa, a arewaci ko a kudanci, a cikin ƙasan nan ko a wajen ƙasan nan, a Saudiya ko a koma ina ne, to ya sani fal yastaqilla, ya rage naka yanzu ka rage wa kanka makamashi na wuta, aw li yastaksira, ko kuma ka yawaita wa kanka wayannan makamashi din. Saboda haka a musulunci yin bara haramun ne, yin bara haramun ne, yin bara haramun ne. Ba wani tsari da musulunci ya yadda da shi ka je ka yi bara a wajen musulmi ma, idan ba ka shiga tsanani wanda za mu yi bayani ba. Ballantana wanda ba musulmi ba, ballantana malami a cikin waɗanda ba musulman ba, saboda kaskanci, saboda tumasanci, saboda tumasanci. Allah ya sawake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayani yake cewa lallai innal mas'alata kaddun yakuddu biha ar-rajul wajhahu. Babu shakka ya kamata ka sani bara wata irin musiba ce da take yaɗe naman fuskan mutum, tana yaɗe naman fuskansa. Wallahi summa tallahi summa billahi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce za su zo ranar tashin alkiyama, duk mabaraci zai zo ranar tashin alkiyama, walaysa fi wajhihi mus'ata lahmin, a fuskansa babu nama, ƙwarangwal zai zo. Saboda haka duk wani mabaraci ya kamata ya san wannan, ya kamata duk wani mabaraci ya san wannan. Duk mutumin da yake bara, idan kiyama ta tashi zai tashi ƙwarangwal ne, fuskansa ba nama. Allah ya sawake. Saboda haka girman wannan ya saka wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalli Sauban radiyallahu anhu suna zaune. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Sauban yake ba da labari ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, man takaffala li alla yas'ala nas shay'an, ya ce duk wanda ya ɗauka mun alƙawari, yayi lamani, ya mun lamani cewa a matsayinsa na musulmi ba zai tambayi mutane dan bara da raraka ba, wa zai mun wannan alƙawarin?
Yace wa takaffalu lahu bil janna. Annabi ya ce ni kuma masa lamanin shiga gidan aljanna. Roƙa masa Allah ya sa shi a aljanna. Fa qultu, Sauban ya ce ana, ya ce ni ya manzon Allah bazan taba tambayan kowa ba. Bazan taba tambayan kowa ba. Fa kana la yasalu ahadan shay'an. Saboda haka sai aka wayi gari Sauban ya ƙara rayuwarsa bai tambayan mutane komi, ya takaitu da abin da Allah ya bashi domin samun wannan lamani na gidan aljanna. Wannan hadisi Imamu Abu Dawud ya rawaito shi. Saboda haka ya kamata ku sani, wallahi kuna ɓata wa musulunci suna. Wallahi tallahi wannan abin da kuke yi ba musulunci ba ne, ba kuma tsarin musulunci ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bayani akan tanadin azaba ga dukkanin wanda wato ainihin yake cin kuɗin bara kuma yana cin haramun. Ka duba hadisin Qabisa, annahu jaa yas'alu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ya zo yana tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam fi hamalatin tahammalaha, akan wani nauyi da ya ɗauka, wato ainihin akan zai biya wani ne yake bin wani bashi, sai ya ɗauki nauyi domin magana ta mutu akan zai biya shi, sai bai samu daman biya ba. Amarahu an yuqima indahu hatta ta'tiyahu sadaqa fa ya'murahu lahu biha. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai masa umarni da ya zauna a kawo abin sadaka. In aka kawo abin sadaka sai bashi ya je biya da shi. Shi Annabi ba cin sadaka yake yi ba, kuma baya ma cin sadaka gaba ɗaya a shi a rayuwarsa. To ƙarƙashin wannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi magana akan annal mas'alata la tahillu illa li wahidin min salasati. Sadaka ba ta halatta sai da ɗaya mutum uku. Mutumin da ya ɗauki daman zai biya wani bashi domin gyara wato ainihin jayayya da matsala da take tsakanin wasu mutum biyu, sai bai samu dama ba, to a nan aka halatta masa ya nemi taimako don ya biya wannan kuɗin, magana ya ƙare. Wa rajulun akhar asabathu ja'iha ihtajat lahu malahu. Mutumin da wato wata fitina ta gobara ko ta wato ainihin ambaliya ta zo ta tafi da dukiyarsa, to wannan aka halatta masa, ya halatta ya nemi taimako, daga nan ya kame. Mutum na uku, rajulun kana ganiyan faftaqara biduni sababin zahir. Yana mutum ne mai dukiya, sai Allah ya jarabce shi cikin jarrabawa da ya samu, sai aka wayi gari ya zama bai da komi. Har aka wayi gari mutum uku cikin masu hankali a gari da su kalle shi su ce wani gaskiya na cikin jarrabawa, ku taimake shi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan na iya neman taimako, idan ya samu daga nan ya kame. Annabi ya ce fa haula salasa humul ladina tahillu lahum mas'ala. Wayannan mutum uku su ne mutanen da ya halatta su nemi taimako ko su yi bara. Bayan nan wa ma siwa zalika, duk wanda ya kama akasin haka, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa ma siwa kunna min al mas'alati ya Qabisa suhutun. Annabi ya ce duk abin da yayi ƙasa da wannan mutum uku saboda mas'ala kawai kamai da bara a matsayin sana'a a wajenka, fa huwa suhutun ya akuluha sahibuha suhutan. Yace wannan haramun ne wanda duk wanda ya karɓa ya ci, ya ci haramun. Saboda ko taimako da ake nema a masallaci babu dalili, wallahi in ka ci, ka ci haramun, ka ci haramun, ka ci haramun. Ballantana mabarata na kan hanya, ballantana mabarata na kan hanya. Saboda haka ya kamata mabarata ku sani, da kristocin kasan nan ku sani, addinin mu ba addinin bara ba ne. Addinin mu ya hana bara. Bara haramun ne, cin kuɗin bara haramun ne. Mabarata da suke bara ba koyarwan addinin mu ba ne, musuluncin mu bai koya musu je su yi bara ba. Kaskantar da kai ne da kaskanci, bal ma haramun suke ci a cikin su, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan kenan. Saboda haka mabarata ku ji tsoron Allah, ku koma wata da ƙarfinta da ta iya aure ta samu wanda zai ɗauki nauyinta. Amma zaka ga a'a, ta zauna ta riki bara domin zubda kiman addinin musulunci. Ta zauna ta riki bara domin zubda kiman addinin musulunci. To da ki je gaban Allah ki bayani. Allah ya sawake. Abu na gaba shine zai yi bayani akan hukuncin karɓan taimako ko agaji daga hannun wanda ba musulmi ba, wanda yake ko ɗan uwanka, ko wanda ƙasa ta haɗa ku zama waje guda, ko makwabcinka ne ba musulmi ba, yaga kana wani hali baka roƙe shi ba sai ya zo ya taimaka ma da wani abu. Menene hukuncin karɓan wannan? Abinda malamai suke faɗa na musulunci suna yin bayani kamar yadda Dr. Muhammad bin Salih Al-Munajjid ta tattaro bayanan, Yake cewa yajuzu qabulu tabarru'ati min ghairi muslimin. Ya halatta idan mutum ba musulmi ba ne, wajen zama ya haɗa ku ko maƙwabtaka ta haɗa ku, kaman Krista, ƙasar ku ɗaya ko jihar ku ɗaya, ko makwabcinka ne ko ɗan uwanka ne, mahaifinku ɗaya, amma shi ba musulmi ba ne, sai ka shiga wani hali, baka roƙe shi ba, ba fa ka je ka tsuguna ka roƙe shi ko ka dinga bin shi kana masa bara ba, sai ya ga yana da hali, sai ya ɗauko 100,000 ko 500,000 sai ya baka. To ya juzu qabulu tabarru'ati min ghairil muslimin, ya halatta wannan abun in kaga kana da buƙata ka karɓa, ko da ba musulmi ba ne shi. Amma abin da musulunci ya hana shine ka je ka roƙe shi. Allah ya faɗa, walan yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila. Yace idza lam yashab dhalika mahdhur, idan har wannan ba zai zamo akwai abun kyama da zai biyo haka ba, katanazulil muslimina an shay'in min dinihim, kaman a ce musulmi ya sauka akan wani abu na musulunci, ya daina karanta qul ya ayyuhal kafirun, ga kyautan miliyan 1, ya kar ya kuskure ya ce qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, ga kyautan 500,000 ko ga jarin miliyan 10. Idan ya kasance babu wannan, kawai ya baka ne, baka roƙe shi ba, kawai ya ji ka samu hali, ka samu kanka cikin bala'i, shagonka ya ƙone, ko kuma an yi ambaliya a gidanka, ko gobara ya cinye gidanka, amma mai gidanka ne a wajen aiki, sai ɗauko miliyan 1 baka, amma ba musulmi ba ne, ya halatta ka karɓa. Ka yi accident, ka karye, kana gida, mai gidanka ne a wajen aiki, ko yana gaba da kai, senior ka ne, sai ɗauko buhun shinkafa 10, miliyan 1 kawo maka, ka karɓa, babu laifi, ba laifi a wannan. Makwabcinka ne, sai ya ji kayi accident, sai ya ɗauko kyautan miliyan 1 baka, ko ya ji motar ka ta kama da wuta, sai baka miliyan 1 ka sayi wata mota, ko ka ci ka sayi wata, ba musulmi ba ne, ka karɓa, ba halal ne addinin musulunci, ba laifi akan wannan. Amma abin da musulunci ya hana shine mene? Ya zamo bayan wannan za a hana ka wani abu na addininka, bayan wannan zai zo ya sa ka a cikin addininsa. To wannan shine abin da musulunci yake wato ainihin faɗa da shi. Imam al-Bukhari a cikin wato ainihin al-Jami'u Sahih yayi babi da yayi babu qabulil hidayati minal mushrikin, babi da yayi guda akan babi da ke magana akan halaccin karɓan kyauta daga hannun mushrikai. Sannan ya kawo hadisai masu yawa akan haka. Ibn Hajar da ya zo sharhi akan wannan maudu'i ya ce hadisu Iyad ibn Himar akhrajahu Abu Dawud wa Tirmidhi an Iyad qala, ya ce ahadaitu lin-nabiyyi ko ahadaitu lin-nabiyyi sallallahu alaihi wasallam naqatan faqala, ya ce wato ainihin na kawo kyauta ta raƙuma wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce min asalamta, ka musulunta? Qultu, nace masala, nace a. Qala, ya ce inni nuhitu an zabdil mushrikin, ya ce aini na hanu daga karɓan kyauta daga hannun mushrikai. Imam Ibn Hajar da ya nakalto wannan magana sai ya ce anna ba'da ahli ilmi annahum qalu fil jam'i bayna nususi hazain nassaini, domin mu hada wannan nassi, ga annabi ya karɓi kyauta a can na mushriki, wazan nan ka san mushrika ce ba ta kawo masa ai kyautan abinci har ya ci ta sa guba. Ga sannan kuma gashi a nan an kawo masa kyauta ya ki karɓa, ya za mu yi mu hada tsakani? Sai ya ce man yuridu bi hidayati almuwalat baina istimalatil muslimi ilayhi. Wannan abin da yasa annabi ya ki karɓa, yana so ne da kyautansa ya hada wata dangantaka da za ta samar da ƙauna, ta sa a dinga ɗaga musu ƙafa, ba za a ce lakum dinukum waliyaddin ba. Saboda haka annabi yayi dojin din wancan kyautan yake karɓa, wannan kuma kawai ta kawo ne haka kawai. Saboda haka idan zama ya haɗa ku, ko ofis ɗin ku ɗaya da wanda ba musulmi ba, ko kuma kuna aiki tare, ku sojoji ne, ma'aikatar ku ɗaya, ku folisawa ne, ma'aikatan ku ɗaya, amma shi ba musulmi ba ne, ku civil defense ne, ma'aikatan ku ɗaya, amma shi ba musulmi ba ne, prison service ne kai, ko kuma order ne kai, amma shi ba musulmi ba ne, kai musulmi ne, kana gaba da shi ko na gaba da kai, ko aka samu kai fire service ne ko custom ne kai, amma kai musulmi ne, shi ba musulmi ba ne, sai ya ɗauko kyautan 5,000 ya baka, ka karɓa, fa kulu hadi amari'a, ba haramu ba ne a addinin musulunci. Musulunci baya gwada tsananin kiyayya ga wanda yake ba musulmi ba, sai idan ya gwada kiyayyansa ga musulunci kuma ya tsani musulmai.
A'a, mu muna gwada masa ƙauna ce ya shigo addinin mu, kiransa muke yi. Amma wanda ya gwada tsananin adawarsa ga musulunci, zaginsa ga musulunci, cin mutuncinsa ga musulunci, to nan ba ku alaka tsakaninmu da shi. Babu alaka tsakaninmu da shi. Saboda haka shi yasa kaga musulunci ya kasa su, innama yanhakumullahu anil ladina qataluukum fid din, la yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid din, asallahu an yaj'ala bainakum wa bainal ladina adaytum minhum mawadda. Wa'annan haka Allah ya kasa su gida uku. Wannan bai gwada cewa babu alwala wal bara'u ba, a'a, akwai alwala wal bara'u mawjud. Ya ayyuhal ladina amanu tattakhizu aduwwi wa aduwwakum awliya. Kaga annabi ya ce, Allah madaukakin sarki ya ce aduwwi wa aduwwakum awliya. Sune Allah ya faɗa a Tauba, la yarqubuna fi mu'minin illan wala dhimma yurdunakum bi afwahihim wa ta'aba qulubuhum wa aktsaruhum wa ainihin fasiqun. Allah ya sake cewa walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tatabi'a millatahum. Irin su kenan wannan sune inna ma yanhakumullahu. Ina fata an gane. Saboda haka kenan ashe a lokacin da kake matsayin musulmi, idan wajen aiki ya haɗa ku, ko aiki ya haɗa ku, ko ofis ya haɗa ku, ko ma'aikata ta haɗa ku tare da wanda ba musulmi ba, dan ya baka kyauta babu laifi dan ka karɓa. Dan an maka aihuwa ya baka wani abu, babu laifi dan ka karɓa. Dan an maka mutuwa ya maka jaje, babu laifi. Wannan tsari ne na zamantakewa, musulunci baya hana wannan. Amma abinda musulunci ya hana wato ainihin shine ya kasance akwai wani abu wanda zai kasance wato ainihin musulunci za a zo a sanya maka takunkumi akan Islam ɗinka, to musulunci ya hana wannan. So da haka kenan shi yasa muke so Kristocin Najeriya, musamman Kristocin Arewa, su tsaya su karɓi addinin musulunci, su kuma fahimce shi daga bakunanmu, mu ɗaliban ilimi da malamanmu. In kana kallon jahilan musulmai ko kana kallon tantiran jahilai a social media waɗanda suke ɓata musulunci suna, ba da ka taɓa fahimta menene musulunci ba. Musulunci addinin karatu ne, iqra. Wannan kenan. Saboda haka malamai suke cewa fa qabulil hibatil kuffar wa tabarru'atihim duna talabin, karɓan kyautan wanda ba musulmi ba, Krista ba Yahudi, ya maka kyauta baka roƙa ba, duna talabin, kuma baka nema ba, la ba bihi, babu laifi akan wannan. Illar ita ce ka nema ko ka roƙa. Wa yajuzu sarfu hadha al-mal fil mashari'il islamiyya. Malam ya ce ya halatta ma irin wannan idan sun bayar, kai ya baka miliyan 1, kaga baka da bukatanta, ka zo ka sai ka taimaka wa marayu musulmai, wannan babu laifi akai, ba laifi akai. Ko ka taimaka wajen ginin wato ainihin mene, gidan marayu musulmai, wannan babu laifi akai. In kai baka da bukatan kuɗin, ya baka miliyan 1, sai ka je ka sayi block ka kai ina, inda za a gina markazul aitam, gidan marayu na musulmai, inda za a gina markazul aramil, gidan gajiyayyun matan da mazajensu suka mutu masu ƙananan ƙarfi, sai ka je ka kai kuɗin can, wannan yayi daidai, wannan yayi daidai. Ko ka zo ka ya baka kyautan miliyan 1, sai kaga kai baka da bukatan kuɗin, sai ka ɗauki miliyan 1 nan sai ka nemi irin su Malam Adam Ashaka, irin su Baban Chinedu, sai ka ba su akan su ci gaba da da'awa, su sa mai a mota, su sa su yi kuɗin mashin, su yaɗa da'awa, su shiga masu bautan dodo su musuluntar da su, su kira waɗanda ba musulmai ba, Kristoci, su fahimtar da su asalin addinin musulunci domin su shiga. Wannan abu ne mai kyau, kuma abin da muke da buƙata kenan. Wannan muka rasa cikin al'ummarmu. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam, malamai suka ce dole ne ya zamo wannan kyauta da a baka, falau khala min hazihi almahazir fala ba'asa. In ya zama na kyautan da za su maka yawo fanta daga abun kyama, fala ba'asa, babu laifi. Faqad kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yasta'inu duna dhilli. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ya nemi taimako wanda babu kaskanci a cikin sa ga wato ainihin wanda ba musulmi ba, kaman Abu Talib. Abu Talib ya mutu kafiri ne, ba musulmi ba ne, amma manzon Allah yana Makka ya nemi agaji da shi, ya nemi ya taimaka masa, kuma ya taimake shi a matsayinsa na babban sama, ba musulmi ba ne. Saboda haka babu laifi akan wannan, in babu zilli, babu kaskanci, babu laifi akan haka. Annabi ya je Ta'if, ya je Ta'if neman mafaka a wajen waɗanda ba musulmai ba, amma babu kaskanci. So saboda haka inda kaskanci, musulunci bai yarda da wannan, musulunci bai yarda da wannan. Saboda haka akhdhu tabarru'at a wajen wanda ba musulmi ba babu laifi, babu laifi akan wannan.
Amma a samu adamu zilli wal hawal, a samu adamu zilli, babu wato ainihin adamu zilli, babu kaskanci, a samu salamatu dini, ya zama an baka dama kai addinin ka, ba za a zo daga baya an taimaka maka da miliyan 1 kuma a zo a tilasta ka shiga addinin Kiristanci ba. To nan kuma Musulunci ba zai yarda da wannan ba. Akwai taharatul mal, ana so ka duba tsarkin dukiyar da da a baka. Shi Kiristan da zai baka kyautan, kar ya zamo yana sai da aladu, kar ya zamo yana mene, cinikayyan jakuna, naman jaki yake sayarwa. Kar ya zamo kamfanin giya yake da shi, kar ya zamo sana'arsa sai da taban wiwi ne, kar ya zamo ƙwaya yake sayarwa, kar ya zamo giya yake sayarwa, yana da mene, yana da shagon giya, kuma ya ɗauko miliyan 1 baka. To a nan wajen bai halatta ka karɓa. Ko musulmi ne bai halatta ka karɓa, ba ma Krista ba, musulmi ma bai halatta ka karɓa. Amma wanda ma'aikata ta hada ku kuna aiki tare, sai ya ɗauko ya taimake ka, soja ne kai, ɗan sanda ne, navy ne kai, wato ainihin prison service ne kai, fire service ne kai, custom ne kai, immigration ne kai, police ne kai, ko menene kai, idan wanda ba musulmi ba, mai gidanka ko na ƙasa da kai ya baka kyauta, idan kana da buƙata kana iya karɓa. Annan babu laifi a addinin Musulunci bisa ka'idodin da muka faɗa. Ina fata an gane. Saboda haka abin da yake tabbatacce shine alhillu, halacci. Ya halatta in kana da buƙata, wanda ba musulmi ba ya maka kyauta ka karɓa. Makwabcinka ko anguwa ya haɗa ku ko gari ya haɗa ku, kuna zaune a Jos, anguwanku ɗaya, ko shagonka ga shagonka ga shagon shi, kuna sai da kayan gwanjo, sai ya samu labarin matarka ta aihu, sai ya maka kyautan 10,000, ka karɓa in kana so. Kai ma ya halatta idan matarsa ta aihu, in ka ga da hali, kana da hali, ka masa kyautan 10,000 ko 20,000 ko 50,000. Wannan zamantakewa ce. Daga nan kowa ya kira zuwa ga addininsa, a ba da dama hujja ta fishe ka, shikenan. Wallahi da za mu gane wannan addinin Musulunci, wato da zamantakewa da Allah ya haɗa mu da musulmai da waɗanda ba musulmai ba a Najeriya, da an zauna lafiya. Da faɗan ƙabilanci da ya ragu a Najeriya. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Gaba na gaba da nake so in yi magana akan sa shine magana ta wato ainihin waɗanda suke zagin wannan fasto. Sun ya zo ya ɗauko su. Karfa kumanta, ba fa inda yake suka je ba. A bidiyon gashi nan, bari mu yi playing ɗinsa ku gani. Binsa suke yi. Ka gani? Binsa suke yi. Mu yi wa kanmu adalci. Wa iza qultum fa'dilu. Kun gansu a bayansa? Kun gansu a bayan shi? Binsa suke yi, suna masa bara, suna ce fasto ya ba su na Allah, shi kuma sai ya laƙana musu hallelujah. Kun gani? Kun gani? Kun gani? Oga ya ba su na Allah, shi kuma sai ya sa musu hallelujah. To a nan wajen laifi na waye? Musulmai, mu yi adalci wa kanmu. Wa iza qultum fa'dilu. Idan da ku yi magana ku yi adalci. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ko da kai ba musulmi ba ne, wallahi da mu maka adalci. Wannan faston bai da laifin komi, bai da laifi, dan bai je ya jawo su daga cikin gida ya ce su zo su ba. Ganinsa suka yi na tafiya akan hanya suka rako shi. Abinda muka gani, wa ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizi. Saboda haka fasto ba shi da laifi a nan wajen. Laifi namu ne mu musulmai, laifi namu ne mu Hausawa, laifi namu ne mu Hausa Fulani, laifi namu ne mu Kanuri. Mun kaskantar da kanmu, mun wulaƙanta kanmu, mun ki mu yarda da darajar da Musulunci ya mana, mun ki mu yarda da addinin mu na da kima, mun ajiye musuluncin mu, mun kama abin da ba shi ba ne, mun cire taimakekeniya a tsakaninmu. Malamanmu sun zama mabarata, yan siyasa mu sun zama ba su da manufa, masu kuɗin mu ba su san inda yake musu ciwo ba, ba san inda yake musu ciwo ba. Yawa. Saboda haka magana ta gaskiya shine gyara akan abin da ya faɗa. Wannan fasto, ni ban ga laifinsa ba. Kai ne kake tafiya akan hanya, mabarata suka ganga suka biyo bayanka, suka zo suna roƙonka, sai ka kore su? A'a, sai ya ga bare amfani da dama akan addininsa, ya kuma tallata musu halaluya, kuma suka karɓa.
Da yake ba su san addini ba. To, shi wannan hallelujah ya mu'allafatun min kalimataini fi lugatil ibraniya, ta hauhawa daga kalmomi guda biyu na Ibraniyanci, hale da luya, hale da luya, wanda ma'ananta a Ibraniya tana nufin wannan kalma ta hallelujah. Malamai suka ce wannan kalma ta hallelujah kalma ce Ibraniya, ba kalma ce ta Turanci ba. Tana hauhawa ne daga kalmomi guda biyu, hale da luya. Ma'anan su shine, ma'anan kalma ta farko sabbihu, ma'ana kalma ta biyu ismun Rabb, sunan Allah ne. Wai suna nufi maganan sabbihu Yahawo, ai abun nufi alhamdulirabbi, abun nufi ku tsarkake Allah kenan suke nufi. To amma wani Allah, wani irin Allah da a tsarkake? Abun nufi a tsarkake Allah Jesus. Zaka yana ce musu hallelujah Jesus ko hallelujah Yesu, abun nufi ku tsarkake Allah Yesu. Subhanallah. To kaga su saboda tsananin jahilci ba su san ma menene abin da ake nufi da wannan ba. Abin da suke faɗa a ma'anan wannan, idan ka duba bayanan da suka yi a lugatul aramiyya da lugatul ibriya, suna cewa mustalah ne ala annahu, ma'anansa alhamdulillah, ai azimun huwa ilahuna. Abin nufi wai yana da girma Allahnsu, yana da girma Allahnsu, sai su jingina abin zuwa gawa, zuwa ga Yesu. Kuma wannan maganan kusan ina ga koda a wato anin a Yohana, idan ka duba abin da ya tabbata kenan. Kuma inda yanzu kana da waya a hannunka, kana iya bugawa kai googling. In kai googling "What is the meaning of hallelujah in Christianity?", ga ma'anan da yake rubuce nan, ka duba da ka gani. Yace hallelujah commonly spelling ne wanda is a Hebrew phrase that means praise the Lord. Yana nufin Hebrew, kalma ce ta Hebrew, Hebrew word ne, ya hauhawa daga kalmomi guda biyu. Ana nufi na farko the Lord, ana nufin ya ɗin nan kuma ya, sannan sukan ce praise the Lord or praise the Yah. Abun nufi, me ake nufi da wannan in Christianity? Ana nufin it serves as a wato ainihin joyous expression of worship, adoration and thanksgiving to God. Suna nufin wai dukkanin wani godiya a tattara shi a miƙa mawa wa Allah Yesu. Shin mabaratanmu da jahilci ya cika su sun fahimci girman kalman da suka faɗa a matsayinsu na musulmai? Shin mu a addininmu Yesu Allah ne? Yesu ba Allah ba ne a addininmu. A addininmu na musulunci Yesu ba ɗan Allah ba ne. Mu a addininmu ba wani Allah sai Allahn ɗayan ɗaya wanda yake sama. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah shi ɗayan ɗaya yake. So kenan ashe lokacin da wani mabaraci ya ce, aka ce masa hallelujah Yesu, shi ma ya ce hallelujah Yesu, yana nufin menene? Thanksgiving to God Yesu. Yana miƙa godiya zuwa ga Allah Yesu. Wannan shine koda in ka duba Yohana, kusan ma'anonin abin da ya zo da shi kenan. To saboda haka, in fact, abin da nake so in yi ishara mabarata su gane, wayanda suke bara a Enugu, mabaratan da suke tafiya bara Lagos, masu bara a Port Harcourt, masu tafiya bara a Akwa Ibom, masu tafiya Abia, suna zuwa suna bara, a yayin da suka ga wani fasto ya fito su bi shi, yana ce musu hallelujah Yesu, su kuma suna bin sa, suna cewa wai ya ba su domin Allah, amma kuma hallelujah Yesu. To ku sani wannan maganan yana fitar da kai a addinin musulunci, saboda hallelujah girmamawa ce zuwa ga Allah Yesu. Mu kuma ba mu da wani Allah Yesu, muna da Allah Allah ne guda ɗaya. Su a addinin su suna da Allah Yesu. Abin da ke kanmu shine mu kira su, mu kira su su bar addinin da yake gwada Allah Yesu, su dawo zuwa ga addinin da ke gwada Allah Allah. Tattare da cewa ba ma bakin, ba ma ba da kariya, Ba kuma ma goyon bayan bara har abada. Bara haramun ne, kuma mun faɗa mun sake faɗa, duk wanda ya yadda ya ci kuɗin bara ya ci haramun. Duk wanda ya ci kuɗin bara ya ci haramun, ya ci haramun. Wannan kenan. Da yiwuwar ta iya yiwuwa a zo a samu wani ya ba da shubuha ko ya sanya shubuha cikin malaman su akan faɗin wannan kalma, cewa ai an samu cikin littattafai na Attaura da Injila an faɗi wayannan kalmomi. Akwai dalilin da ya sa mu ba mu yadda da wannan kalma ta hallelujah ba. Akwai dalili. Dalilin shine, barin kafa dalili da wannan littafi na Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah al-Harrani, littafi mai suna Al-Jawab sahih liman baddala din al-Masih na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani. Wannan littafi yana ɗauke da mujalladi guda 6. Yana da kyau duk wani ɗalibin ilimi ya yi ƙoƙari ya nemi wannan littafin. Ka yi ƙoƙari ka nemi wannan littafin, Aljawabu Sahih liman baddala dinal Masih, kyakkyawan amsa ga waɗanda suka juya addinin Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Idan ka zo wannan littafin a mujalladi na 2, a can shafi na 222, a shafi na 221, yayi babu, ya ce faslun, ya ce fasali, fasali ne dai fi bayani wuqu'i tabdili fi alfazil kutubil mutaqaddima, bambance bambancen wato ainihin kutse da aka samu kai akan canji a cikin littattafan waɗanda suka gabata cikin addinai. Sai ya ce wa min jihatil jamhur, daga cikin ta hanyar fuskan aljamhurul ulama, suna ganin cewa alladhina yamna'una an takuna jami'ul alfaz hazihi kutub almutaqaddima almawjuda inda ahli alkitabi manzila inda Allah. Yace jamhurul ulama sun tafi akan cewa wayannan kalmomi irin su hallelujah, irin su Yesu, irin su JC, irin su wane ne, duk wayannan kalmomin suna ganin cewa da suke cikin littattafai na wanda ake samu a cikin littattafai na wato ainihin wayanda ba musulmai ba, Kristoti da Yahudawa, wannan kalmomin lam takun mawjuda inda ahlul kitabi manzila inda Allah, ba su da matsayi a wajen Allah irin wayannan kalmomin. Saboda haka hallelujah ba shi da matsayi a wajen Allah a addininmu. Lam yaqa fiha, wato ainihin lam yaqa fiha tabdil, wa yaquluna innahu waqa'a tabdil fi ba'd alfaziha. Yace koda kuwa suna ganin cewa littattafan nan ba a samu sauyi a cikin su gaba ɗaya ba, to amma akwai wasu lafuzza waɗanda aka samu sauye-sauye a kansu, saboda ba annabawan ne suka faɗa ba. Magana zai fito a gaba. Wai kula ce innahu lam ya'lam anna alfazaha manzila inda Allah, babu wanda ya san waɗannan lafuzzan suna da matsayi a wajen Allah. Fala yajuzu an yuhtajja biha bima fiha min al-alfaz fi mu'aradati ma alima subutuhu annahum qalu. Yace saboda haka baya halatta amfani da irin waɗannan kalmomin, ko da kalman an samu kalman ana amfani da ita hallelujah dan tsarkake Allah, ko da ba a sa Yesu a gaba ba, to amfani da irin waɗannan kalmomin ga musulmi bai halatta ba. Yace saboda bai tabbata ba inda za mu samu aminci akan cewa sun tabbata a cikin Attaura ba, wal Injil da Injila al mawjuda al yawm, wanda suke hannunmu a yau ba, biyadi ahlil kitab, wanda suke hannun ahlil kitab, lam tatawatar an Musa, wayannan abubuwan ba su samu daga wajen Annabi Musa ba, wa Isa alaihi assalam, da kuma Isa alaihi assalam. Yace amma Tauratu, amma at-Taura, fa inna naqalaha inqata lamma kharaba Baitul Maqdis awwalan. Ita at-Taura ta asali, wato ainihin wanda ya naƙalto ta ya rubuta ta, to lokacin da aka rushe Baitul Maqdis na farko ta ɓace. Wa ajla minhu Banu Isra'il, saboda haka sai ya ɓace hannun Banu Isra'il. Summa zakaru anna alladhi amlaha alaihim, daga baya sai suka zo suka ce wanda yayi imla'in at-Taura ba'ada zalika, bayan wancan at-Tauran ya riga a rushewan Baitul Maqdis ba a same shi ba na farko, shaksun wahidun yuqalu lahu, wato ainihin Azaran, wani mutum ne da ake kiransa da suna Azar, wa za'amu annahu nabiyyun, suka kuma raya cewa shi ɗin annabi ne. To kaga kenan tunda asalin attauran ta ɓace, yanzu yaya za a nemo wasu kalmomi daga ciki ya tabbata mana lalle daga cikin ne? Da a ce na asalin na nan, to da wani abu ne na daban. Wannan magana Ibn Taymiyyah yayi ta shekara 700 baya, Ibn Taymiyyah al-Harrani. Sai ya ce wa minan nasi may yaqul, amma daga cikin mutane Akwai wanda suke cewa in lam yakun nabiyyan, in ba annabi ba ne, wa innaha qubilat bi nuskha wajadat, wato ainihin ya iyaka ya samu wancan nuskha din, wai da ita yayi amfani. Wannan magana dai dukkanin sa dai kaga shakku ya riga ya shiga ciki. Wa qarqila suna cewa innaha ahadarat nuskhatan kanat bil maghrib, ai an kawo wata nuskha ta Attaura wanda aka kawo ta daga Morocco. Wa hadha kulluhu la yujabu tawatur jami' alfaziha. Duk da haka wannan ba zai tabbatar da duk abin da ke cikin Attaura na farko ya tabbata daga Allah ba ne ba. Wala yamna wuqu al-ghalati fi ba'dha, sannan kuma ba zai hana wata barna da cakuɗi ya shiga cikin ta ba, kama yajri misla zalika fil kutubi allati yali nuskhaha wa muqabalatiha, kamar yadda ake samu a cikin wasu littattafai da daga baya idan aka zo aka rubuta su, wa hibziha, ko aka kiyaye su, alqalilil lisnani wasalasa, wanda da a samu mutum biyu sun haddace ko mutum uku ba. Wannan akan Attaura kenan. To sai mu dawo kuma kan Injila. Injila malam ya ce wa ammal injilu, amma Injila alladhi bi aidihim, wanda yake hannunsu a yau, fahum mu'tarifuna bi annahu lam yaktubu al masih. Su da bakin su sun tabbatar da cewa wato ainihin Annabi Isa ba shi ya rubuta ba, kuma ba a rubuta a gabansa ba. Wala amalahu ala man katabahu, kuma ba shi yayi shifta ma wanda ya rubuta ba. Wannan babu saɓani tsakanin mu musulmai da wanda ba musulmai ba, Kristoti. Babu da saɓani akan wannan, cewa Attaura babu shakka Annabi Musa, annabi a Injila Annabi Isa bai rubuta ba, kuma bai yi shiftanta aka rubuta a gabansa ba, kamar yadda a Alqur'ani Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da kuttabul wahayi, su Ka'ab, su Ali, su Muawiya, duk suna rubutawa a gaban Annabi. Sabon Annabi da yawa suna rubutu, to shi bai yi shiftan aka rubuta ba. Ba mu da saɓani akan wannan. Wa innama amluhu ba'da raf'il masihi, sun yi imla'i ne na Injila, Bible a yau. Bayan an daga Annabi Isa zuwa sama, Matta ya rubuta, Yohana ya rubuta, wa qanat qad sahiba almasih, sai suka ce wa'annan din su abokai ne na Almasih. Walam yahfazuhu khalqun kathirun yuballighunahu adadu tawatir. Mutane da yawa wato ainihin ba su yi kiyaye wannan akan daga wajen Annabi Isa yake ba, kuma a ce kamar mutum 100 sun ji daga wajen Annabi Isa ba. Aka shi ma Markus, haka Luka, wa kuma lam yuriya almasih alaihi salam, su kan ma ba su ma gawa ba, ba su ma ga Almasih alaihi salam ba. To kaga ai da aiki, mutum ya zo ya rubuta abin da shi da kansa bai ga wanda mene asalin mai littafin ba, kuma ya ce wannan shine hukuncin da Allah ya saukar. Kaga da aiki. Yace wa zakara haula'i annahum zakaru ba'da ma qalahu almasih, amma an faɗi cewa wayannan Markus da Luka sun ambaci da yawa daga cikin abin da Annabi Isa ya faɗa, wa ba'du akhbarihi, da wasu sashi na labarinsa, wa annahum lam yastawibu dhikra aqwalihi wa af'alihi, sai dai su ba su kiyaye ko suka haddace ai maganganun Annabi Isa ba, wa af'alihi, da kuma aikinsa ba. Saboda haka wannan dalilin ya saka yarda, cikakkiyar yarda ta samu a cikin wa'annan littattafai guda biyu, littafin Injila da littafin Attaura, akwai ƙalubale, dan asalin littafin wanda aka saukar Annabi Musa babu shi, ya ɓace a rushewan Baitul Maqdis na farko. Littafin Injila na Annabi Isa ba shi yayi shifta aka faɗa ba, aka rubuta a gabansa ba, ba shi yayi shifta aka rubuta a gabansa ba. Saboda haka babu shakka wannan shine abin da ya tabbata na ilimi. Ka nemi wannan littafi, Aljawabu Sahih liman baddala dinal masih, na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullahu ta'ala. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka kira zuwa ga al'umman musulmi baki ɗaya, wayannan irin su hallelujah, irin su wato ainihin Jesus, JC da sauransu, sunaye ne waɗanda a addininmu ba su da matsayi, ba su da matsayi a addininmu. Saboda haka kenan ashe kaga idan zaka ba su matsayi a yau ka ce tsarkake Allah ne, baka da madogara a cikin Alkitabu was Sunna da kuma littattafai din. Saboda haka sai dai ka bar su a addinin su, sun yadda da shi. Ko kuma dama aikin mu shine mu kira su zuwa ga addinin mu su shiga, shine addinin musulunci na gaskiya. Addinin musulunci shine addinin Annabi Musa, addinin musulunci shine addinin Annabi Isa, addinin musulunci shine addinin da Allah ya turo mutanen duniya gaba ɗaya su. Wannan kenan.
Saboda haka, dubi da wannan abubuwan da waɗannan almajirai mata mabarata suka faɗa, abubuwa ne na ridda, kamata yayi a musu nasiha. Kuma ina fatan Allah ya sa wannan karatu ya kewaya har ta kai zuwa ga kunnansu yayin da suke baransu a Lagos, kada a zo ana ce musu "Hallelujah Jesus" su amsa. A'a, in mutum yayi niyyan basu suka karɓa, falillahi alhamdu, amma su sani baran haramun ne, kuma haramun suke ci. Su bar bara a Lagos, su dawo gida, su zo su yi aure da sauransu. So da daman su suna da ɗan dama dama. Ki bar bara a Lagos, ki bar bara a Port Harcourt, ki dawo ki zo ki yi aure. Gidan aure na jiran ki. Haka mabarata maza, a bar bara ka dawo gona ƙauyenku. Ƙasan noma na nan, ka zo, noma na jiran ka a ƙauyenku. Saboda haka ba daidai ba ne a ce maka "Hallelujah Jesus" ka amsa, "Hallelujah Jésus" ka amsa kenan da French. Wannan bai halatta ba. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan nasiha ne ga mu baki ɗaya. Allah ya datar da mu. Abu na gaba, mafita. Ina mafita ga wayannan abubuwa? Wayannan abubuwa da suka faru na a ce abun bakin ciki, Bahaushe musulmi ko Bafulatani ko Bafulatana musulma ko Bahaushiya musulma ta raka bayan malami na addinin da ba addinin Musulunci ba, tana roƙonsa bisa ƙasƙanci. Wallahi wannan abun ayi kuka ne, kuma laifi ne yake dawowa kanmu. Al'ummar musulmin Najeriya, mu gaya ma kanmu gaskiya. Masu kuɗin Najeriya, ku faɗa wa kanku gaskiya. Politician ɗin Najeriya musulmai wanda Allah ya ba ku dama, ku faɗa wa kanku gaskiya. Kada ku ya zamo hanyar talaucin da al'umma suke ciki ku riƙa a matsayin matakala da zai kai ku zuwa ga tudun samun isar ku da ikon ku da abin da kuke nema. Ku nemi mafita wa al'ummar ku. Multibillionaire, multimillionaire, the first multimillionaire in Africa, Bahaushe ne, ɗan Kano State. Bahaushe ne, Bahaushe ne. Kuna gasan gina refinery, ƴan uwanku musulmai suna nan suna bara a tsakanin waje. Dangote yayi refinery. A kwanakin baya nake ganin BUA yana ƙoƙarin shi ma nashi yin refinery ɗin. Yana ƙoƙarin yin nashi refinery ɗin. Ina ƴan uwanku musulmai suke? Ku dubi irin halin da ƴan uwanku musulmai Hausawa, Hausa Fulani suke ciki. Me yasa ba za a samar da mafita ma waɗannan mabaratan ba? Me yasa ba za a samar da mafita ba? Wallahi biliyan 5 zai iya fitar da waɗannan a cikin ƙangin da suke ciki. Biliyan 5, common biliyan 5, wacce bata fi ƙarfin ku taka ta ku wuce ba. Wallahi ta samar da mafita ma waɗannan. A gina musu markas, a samu fili mai faɗin hekta 10, a yi gini a wajen, a nemi ma'aikata su dinga musu abinci, a keɓance su waje guda, a musu gata, a koya musu sana'a. Duk wacce ta koyi sana'a a bata jari ta koma ƙauyensu. Idan muka sake ganin kina bara, mu yi umarni a kama ki a kai ki prison. Wallahi za ku iya. Allah ya muku wannan dukiya. Allah ya muku wannan dukiya. Za ku iya, za ku iya. Ina Aliko, ina Alhaji Aliko Dangote? Ina Alhaji BUA, Abdulsamad BUA? Ina su Mangal? Ina manya-manyan masu kuɗi a ƙasar nan? Ina su Alhaji Shafa? Ina su Alhaji AA Rano? Ina su Mai Kifi? Ina su, ina su, ina su, ina su? Ake wannan cin kacan. Ƙasƙanci ya kai ma matakin Hausawa mata waɗanda mazajensu suka mutu, an wayi gari a yau suna bibiyan bayan Kiristoci akan su taimaka musu. Suna bibiyan bayan malaman Kirista, rabaran rabaran, fastoci, father father, domin su taimaka musu. Dukiyar ina take? Ina dukiyar take idan ba a ciyar da ita wajen gina al'umma ba, in ba a ceto su akan hidiman addinin su ba? Kuna kashe billions of naira wajen sayan motoci, kuna kashe billions of naira wajen sayan jirage, ana eba ana ba wa 'yan sharholiya, ana ba wa wa'anda damuwansu ba addinin ba ne. Kuna ba wa malamai 'yan sari, Rikitattu waɗanda ba addini ba ne a gabansu, da musu shine su yi gasa da ku da haɗa kafaɗa da ku. Kun yi gidajen mai, su ya za su yi plazas? Ga aikin da ya kamata ku ceto ƴan uwanku na arewa. Allah ya taimake ku, ku gina kasuwancinku, ku gina lahiranku, ku gina duniyanku, ku samu yabo, ku samu suna. Duk abin da kake nema akwai a ƙarƙashin wannan. Wallahi akwai lada, wallahi akwai yabo, akwai saninka, akwai taimako, akwai agaji, akwai taimakon mutane, akwai addu'an mutane, akwai addu'an ƙananun masu ƙananun ƙarfi. Wallahi duka ka samu ƙarƙashin wannan. Amma ba shi kuke yi ba, ba shi kuke yi ba, ba shi kuke yi ba. Manya-manyan hanshakan masu kuɗin da muke da su a arewa, wallahi summa billahi sun kai su iya haɗiɗiye wa'annan mabaratan kowace a yi hanyar da za a samar da mafita akan wannan. Yawa. Saboda haka a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah, a nemi hanyar mafita, a nemi hanyar mafita. Ina politician ɗin Najeriya? Ina waɗanda suke da kishin Hausawa da kishin Arewa? Ina malamai masu dukiya da suke da kishin musulunci? Haka za mu ci gaba da zama? Kaskanci na bin mu. Ina maganan Annabi, wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhi? Me dalilin da yasa ba ma kaunan junar mu? Ya aka yi ba ma iya tallafa wa junar mu? Ya aka yi mace da zaran mijinta ya mutu shikenan ta shiga kaskanci kenan? Ya aka yi yara ƙanana marayu ya zama na kwata-kwata ajanda mu baya kansu? Ina mafita? Waye zai samar da mafita? Naɗa hannunmu za mu yi mu zura idanu? Kai ma wata ran ƴaƴanka menene? Marayu ne. Yadda matar wani ta koma mabaraciya akan hanya, wata ran ƴar matarka ita ma aramil ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ana wa kafilul yatimi ka hataini fil janna. Ni da mai ɗaukan nauyin maraya, ya ce ka faɗa da ka faɗa muke da shi a gidan aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, ya ce wanda yake ɗaukan nauyin macen da mijinta ya mutu, as-sa'i alal almarati alal armalati, mai kai kawo akan macen da mijinta ya mutu, kal mujahidi fi sabilillah, kaman mai jihadi ne wajen ɗaukar kalman Allah. Wa kasa'imi, marawaicin hadisin ya ce, wa ahsabuhu qal, ina tsammanin ya ce, wa kasa'imi la yuftir, kaman misalin mai azumi ne wanda baya yanke azumin sa tsawon rayuwa. Yau yayi, gobe ya sha ruwa, kullum a cikin azumi yake. Yace kai, wa kalqa'imi la yaftur, kaman mai tsayuwan dare ne wanda baya yankewa, ko da yaushe cikin tsayuwan dare yake. Wannan fa shine darajar da Allah ya ajiye wa waɗanda suke agaza wa matan da mazajen su suka mutu suka ba su da marayu. Saboda haka masu dukiya, Hausawa, Hausa Fulani, Zamfarawa, Sakkwatawa, Kanawa, Kanuri, dukkaninku ya kamata mu dawo cikin hayyacinmu, mu shiga taitayinmu, mu shiga taitayinmu. Matsalolin Najeriya ba kowace matsala ce gwamnati za ta gyara shi ba. Akwai abubuwan da mu da kanmu za mu iya gyarawa. Allah ya ba mu dama, za mu iya yi. Ka duba yadda masu kuɗi a arewa suke gasan gina gidajen mai. Mala wane na da tankoki 10,000, wane na da tankoki 5,000 suna kan hanya. Wane ba wani jiha a Najeriya face sai yana da gidan mai guda biyu ko guda ɗaya. Me ake da dukiyar? Me amfaninta? Me yasa ba da ka agazawa addinin musulunci ta hanyar da ya dace ba? Tunda ya tabbata Allah ya jarabce mu da malaman da ba sa jin tsoron Allah, me yasa ba za ku yi tsari da kanku ba? Ku samar da wani foundation nagari mai kyau, foundation nagari mai kyau, ka ebi ma'aikata ƙarƙashin dukiyarka, ka sa a lura maka da mene, da matan da suka rasa mazajensu a jihar ku. Kana da wannan dukiyar, biliyan 1 ya isa. Kai, ina iya ce maka miliyan 500 zai iya maka aikin. Duk inda ka gina wajen da ya kai miliyan 100, ka ɗauki jari ta miliyan 200 ka sa a cikin wajen, miliyan 100 ka ware ma waɗanda za ka eba. Duk wanda ya gama lami lafiya, za ka ba shi jari ya koma garinsu, Ya koma ya je ya yi aure ya ci gaba da noma, ko ta koma ta je ta nemi mijin aure ta dafa wa rayuwarta. Wallahi tallahi an samu fita. Amma ta yaya za mu zauna a haka? Kullum mu ne baya, kullum Hausa Fulani Arewa mu ne baya, kullum mu ne baya. Ina za mu rayu a haka? Mu faɗa wa kanmu gaskiya, mu faɗa wa kanmu gaskiya. Allah ya sawake. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya mana mafita. Allah ya mana mafita. Allah ka raba mu da shi da wannan fitina ta yawon barace barace. Allah ka kawo mana ƙarshen sa. Allah ka yi mana maganin sa. Kira na biyu a ƙarƙashin wannan, a ƙarƙashin mafita, kira ne zuwa ga ƙungiyoyi da suke nasabta kansu zuwa ga addinin Musulunci, wayanda waɗannan ƙungiyoyin kusan sun zamo matsala wa addinin Musulunci tunda an maida su aƙida ne. Ƙungiyar ɗariƙa, ƙungiyar Shi'a, ƙungiyar Izala bi Misra'aiha ta Jos da ta Kaduna. Wayannan ƙungiyoyi gaba ɗaya kira muke yi duk a bassu, a zo a dunkule a bi Musulunci, a zamo Ahlus Sunna kawai, ba maganan ƙungiya. Shahara da ci gaba da ita wannan ƙungiya ta samu, da followers da ta tara, da yadda ake jin magananta, a yi amfani da wannan shaharan, a yi amfani da wannan ci gaban wajen cire al'ummar ƙasar Hausa, Hausa Fulani, Kanuri, Zamfarawa, Sakkwatawa, Nufawa da sauransu daga ƙangin baƙin talauci da ƙangin bara da mabaratan cikinsu suke yi. A yi amfani da waɗannan ƙungiyoyin wajen taimako ta fuskar rayuwa da wani nau'i na addini, saɓanin a ce an juya su sun koma addini aƙida. Wallahi da an ci gaba. Ya zama ƙungiyar Shi'a tana nemo tallafi ne don ta tallafa wa guragu, za a ci gaba. Ya zama ƙungiyar ɗariƙan Tijjaniya za ta yi amfani da zuwa gidan gwamnati da take yi, da zub da mutuncin addini da take yi, da jawo mana zagi da take yi, da bara da wasu malamansu suke yi, sai amfani da wannan wajen tallafa wa makafi masu ƙaramin ƙarfi, da shaharansu da malantansu da komi. Kaga yafi akan a koma ana yi akan aƙida, tunda aƙidan Musulunci shine aƙida, sunna shine Musulunci. Duk sai ku zama Ahlus Sunna, sai mu zauna lafiya. Ƙungiyar Ƙadiriya ta taimaka wajen amfani da mutanenta sanannu wajen ceto rayuwar matan da mijinsu suka mutu, ta tallafa musu da abin da take samu. Kaga da an samu mafita. Ƙungiyar Izala 1 ta taimaka da shaharanta da sanin da 'yan siyasa suka mata, maimakon ta zo ta dinga sabbaba mana dajja a cikin sunna, a tafiyar sunna, ta yi amfani da wannan daman ta taimaka wa mabarata wajen ceto su da hana su yin bara, da tallafa musu, da wanke musu ƙwaƙwalwansu, da ba su ingantaccen ilimi, da kuma ba su jari su koma su nutsu su riƙe aurensu, mata a cikinsu, maza a cikinsu, a koya musu sana'a. Da wannan ake amfani da shi, da an samu mafita. Ƙungiya ta Izalatu da za ta yi amfani da wannan shahara da sanuwa da ta yi wajen 'yan siyasa, maimakon a dinga yawon kwaram ana zubar mana da kiman Musulunci, ana yawon maula ana zubar mana da kiman Musulunci, ana bara amma ta hanyar biro, ana bara amma ta hanyar wa'azi, maimakon a yi wannan, to a yi amfani da wannan damar wajen tallafawa da taimakawa wa marayu. A bar ƙungiya ta fuskan Musulunci, a zo a bi sunna Musulunci, kowa ya zama kiran kansa kawai ke da suna Musulmi Ahlus Sunna. Kaga da mun zauna lafiya. Wallahi wa'annan ƙungiyoyin da a ce maka za su ajiye rigimar aƙida su kama aƙidar Musulunci zalla ta sunna, su yi riƙo da yawan population da followers da ƙarƙashinsu, irin yadda 'yan siyasa suka san su, suke ba su kuɗi domin gina manyan riguna da manyan motoci da manyan gidaje da gina plazas, da wannan kuɗaɗen za a yi amfani da su wajen tallafawa masu ƙananun ƙarfi, da an gina al'umma, da an ci gaba. Ku koma ku je ku yi tunani, ku kalli wannan maganar, shawari ne, shawari ne, ku kalla.
Ku zo dukkan ku bar wannan aƙidan, mu zo mu zama musulmai ahlus sunna. Amma shaharar 'yan siyasan da suke ganin sai da ku za su iya samun ƙuri'a, a yi amfani da shi idan wani ya zo neman takarar gwamna, a ce masa to akwai mabarata mutum 100 da muke neman ka ba ma kowa jari, mata, kowa ka bata jarin 100,000 da kuɗinka na halal, na albashinka da ka tara, ka bata jarin 100,000 da kuma tallafin da kake samu na ka tallafa wa al'umma, ka bata jarin 200,000 ko 100,000 tare da injin markaɗe, ta koma garinsa je ta yi aure, ta koma ta je ta yi aure. Da haka ake yi, da yanzu mun fita a wani yanki na ƙangi mene na talauci. Da wayannan matan an tarkaso su yanda suke zube akan hanya a Lagos, a Aba, A Abatuwa suke zube akan hanya, kan hanyar Seme Boda, tun daga Badagiri har zuwa Seme Boda, suna nan a zube suna ta barace-barace. Da duk a dawo da su gida, wanda ya zo ya mana taurin kai ya ƙi amfani da jarin sai sake koma bara, in aka kamo shi a danna shi a prison, a danna shi a prison. Shari'ata in aka baka jari to dole ka barbara, dole ka barbara ka nemi abun yi. Wallahi da an samu ci gaba. Yau inda ƙungiyar Shi'a za ta yi haka, Qadiriyya za ta yi haka, Naqashbandiyya za ta yi haka, Izala za ta yi haka, a yi amfani da sunayen ƙungiyoyin wajen mene, wajen ciro al'umma daga ƙangin bara da barace-barace, da an zauna lafiya. Maimakon a zo a yi ta hayagaga akan aƙida wanda wannan aƙidan ma anzalallahu biha min sultan, iya abin da musulunci ya sani shine kai musulmi ne kawai, ahlus sunna. Ahlus sunna ma ba fa suna ne na ƙungiya ba, a'a, annabi ne ce idan aka zo aka samu saɓani, aka samu izala, aka samu dariqa, aka samu naqashbandiya, aka samu shi'a, aka samu arusiya, aka samu faida, aka samu, to sunan ka fa alaikum bi sunnati. Dan annabi ne ya ce mana fa alaikum bi sunnati, shi yasa muke ce ahlus sunna din. Da bai faɗa ba, da ma ba za mu faɗa ba mu ma. Allah ya ce mana musulmai, annabi ya ce in aka zo musulman kowa yana iya ce musulmai ne, to mu fa alaikum bi sunnati, shi yasa mana sunan sunnati din ahlus sunna, shi yasa muke faɗa. Dan bai ce fa alaikum bi dariqati ba, bai ce fa alaikum bi shi'ati ba, bai ce fa alaikum bi izalati ba, shi yasa ba ma faɗan wannan. To wallahi ya kamata mutane su gane wannan. Natahaddas anil islamul islam, natahaddas anil islamil islam. Muna magana kan musuluncin musulunci muke magana. Musulunci irin wanda annabi yayi. Muna magana kan musulunci irin wanda sahabbai suka yi. Musulunci irin wanda irin su Imam Malik suka yi. Musulunci irin wanda su Imam Shafi suka yi kan su Ahmad bin Hanbal, wanda babu ƙungiya, babu kungiyanci a cikin ta, babu dariƙa, babu dariƙanci a cikin ta, babu shi'a, babu shi'anci a cikin ta. Wannan shine kiran. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka ƴan uwa musulmi, muna cikin wani hali. Muna cikin wani hali. Ana amfani da talaucin al'umma, ana amfani da kaskancin mu da muke sa kanmu a ciki, da wannan kuma ke da kaskantar da mu. Saboda haka Allah ya mana maganin fitina. Ina kira zuwa ga shugabannin waɗannan ƙungiyoyi baki ɗaya da su ji tsoron Allah, su dubi makoman musulunci, su ajiye ƙungiya da ƙungiyancin su gaba ɗaya, su zo su yi amfani da shaharan da suka samu wajen tallafa ma waɗannan masu ƙananun ƙarfi. Su yi amfani da wannan shahara wajen taimaka musu, wajen tallafa musu, da kuma kiransu zuwa ga wato ainihin aƙida wacce take ta ƙwarai. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace, Allah ya datar da mu. Wannan ita ce barnan da na gani, kuma na ga ba zan iya haƙuri ba face sai na yi magana akan ta da ikon Allah. Don abin da aka ji na daidai, insha Allah ta'ala datarwa ne daga wajen Allah. Don abin da ya fita na kuskure ko tuntuɓen harshe ko ƙarancin ilimi, wannan daga ni ne, ina fatan Allah maɗaukakin sarki ya yafe mun. Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Ina yi wa ‘yan uwana Hausawa, Hausa Fulani, Kanuri gaba ɗaya, ina yi musu fatan alkhairi. Sakkwatawa, Zamfarawa gaba ɗaya, dukkanin sauran musulmai gaba ɗaya na arewacin Najeriya waɗanda harshen yaren Hausa ke iya kai musu, ina musu fatan alkhairi. Kuma ina kira da babban murya dan girman Allah, duk wanda na kusa da shi yake bara, ka yi ƙoƙari iya bakin iyawarka, ka yi ƙoƙari iya bakin iyawanka, ka yi riko da hannunsa wajen ya bar wannan bara ɗin.
Domin abin da ke ci na bara da wanda yake tarawa haramun ne a musulunci. Yana ci wa kansa haramun, kuma wuta ita ce makomarsa in bai tuba ba. Allah madaukakin sarki ka tsare mu daga sharrin bara, ka kuma ganar da mu addinin musulunci, ka daura mu akan daidai. Insha Allah ta'ala anan dan dakata. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma radd al-muslimina ila dinihim maraddan jamila. Allahumma radd al-muslimina ila dinihim maraddan jamila. Allahumma a'izzana bi izzati al-islam wa akrimna bi karamati al-islam. Allahumma inna nas'aluka huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniya wa mitatan sawiyya wa maraddan ghayra mukhzin wala fadih. Allahumma la tu'akhidhna bima fa'ala as-sufaha'u minna. Allahumma la tu'akhidhna bima fa'ala as-sufaha'u minna. Rabbi yassir wa la tu'assir. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma bihamdik. Nashhadu an la ilaha illa anta. Nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.